Sai dai in ba ni na haife ki a ciki na ba.
Ai baka gane.
Allah ya kiyaye ki. Allah ya kiyaye ki ga matar mai gari. Mai gari ya gaishe ki.
Sarauniyar matan gari.
Ya kuma ya gaishe ki.
Kaga fara da faran arziki.
Mai gari yana sauraron ya ji yaushe ne za a ɗaura wannan aure.
Haka ne.
Baki yana yau ba kalan banza ba.
Ya fa. An gama.
Ana taimaki sarauniya.
Ka san daɗi nake ji a cikin raina.
Ranka ya daɗe, a ina ganin tana ganin ka ne ta juya saboda ta ga abin ya yi mata.
Hai, wannan al'amari.
To da ku zan magana ko da shi zan magana?
Menene na? Da ni za magana ba da ku ba ne.
Ana kiyaye
Wane mun magana?
A'a, ba wata.
Allah shi ƙara miki lafiya, Allah shi ƙara miki.
Dakata, dakata. To me ke tafe da kai?
Yawa. Yanzu zan yi bayani. Allah shi ƙara miki kwana, Allah shi ƙara miki yawan. A matsayina na basarake wanda Allah ya albarkance ni da sarauta, kuma ya bani baiwa da karama ta shugabancin al'umma a wannan gari. Allah cikin ikonsa na kwanta bacci sai Allah ya jarrabe ni da ƙaunarki da kuma soyayya ta san na gana aure ki. Na zo ne na nemi yardarki da amincewarki akan maganar wannan aure domin ki zama a bar kwatance kuma a bar alfahari a cikin 'yan matan wannan gari ko kuma in ce wannan karkara tamu. To saboda haka tun daga lokacin da ne mafarki na aure ki na kasa samun sukuni da kuma wato nake ta tunani da zulumi da kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ga na sa na aure ki kin zama amarya ta.
Dakata, dakata dan Allah. Da Allah dakata. Kai yanzu ko kunya baka ji ba? Baka ji kunyar rawanin nan naka ba? Ka dube ni dan ya kaf da ni tsofe tsofe da kai ka ce zaka zo ka aure ni.
Ai idan cewar yarinya ce ke shakab, to ni kaina ni ma basarake ne shakab. Kuma ya kamata ki gane cewar ni sarki ne ko kuma ce ni basarake ne. Ina da dama, ina da yanci, kuma ina da tunanin zan yi bankara mutum ko ta halin kaka sai an yi auren nan. Kuma zan iya korar iyayenki da ke kanki daga cikin wannan gari, kuma na je ba sa cikin uku.
Baka isa ba.
Shikenan.
Ka ga malam ƙara gaba tun ina ganin ka kana gane ni ina gane ba.
Na ƙi na ƙara.
Dan ruwa ba sa'an kwando bane ba. Ka gane? Idan kuma ka ce dole sai ka aure ni to sai na zama ajalinka.
Aure idan aka yi shi na san cewar matuƙar zan warwasa.
Wallahi baka
Idan na samu ne warwasa to an gama auren nan.
Baka isa ba kuma in ka ce sai ka aure ni sai na zama ajalinka dan sai na kashe ka.
Wallahi ƙarya kike yi.
To shege kan fasa ni da kai ɗan halatta yanka.
Sai kin gaya min cewar wane ne shege. Ni ne sarkin shege ko kwa? A'a, waɗannan ƴan iskan ne ƴan iska. Kuma magana tsoho da kike magana ko tsohuwar tsamiya kuninta ya fi kama kan mutum.
Ƙara gaba.
Wane ne ɗan iskan kafasa?
A ƙara gaba. Umma ta gaida Aisha.
Za ki gane sai an war. Allah wannan au za ki gwado sai na san ɗoro miki a kwando. Wallahi sai na san ɗoro miki a kwando. Matuƙar aka yi auren nan na san cewar ba makawa zan warwasa. Ku zo nan. Allah ya tsine muku albarka.
Ana taimake ka. Ana taimake ka.
Ta yi min gwalo, ta yi min zagin tsaman nama.
Ranka ya daɗe kamar kai a garin nan.
Abin da nake so da ku. Ku ɗoro ku taho min da tsohon tafada.
An gama a skeli za a kawo su.
Ai na ce da ku ku taho ku cicciɗo min tsohon ta ku taho min.
An gama ranka ya daɗe.
Abin da na gaya muku. Ku kakkaɓo min da tsohon ta ku taho min da shi.
Wannan ƙaramin abu ne ranka ya Wannan ƙaramin abu ne. Ana baka nasara.
Ai zagi na gaya mata
Ana baka nasara. Iyayen nata ne.
Ai na gaya muku.
Ai ana taimake ka.
Rai na iba ƙwara na tsine muku albarka.
Ranka ya daɗe.
Ai na gaya muku cewa ya kamata ku na karanta muku wannan
Ana kiyaye ka.
Ba na san ɓacin rai na kan.
Aljani Burdasa! Aljani Antalo! Ko biyu za ku yi wannan aikin. Kai Aljani Burdasa! Ka je ka sa soyayyarta a zuciyar mai gari. Je ka! Aljani Antalo! Ka je ka samin ƙiyayyarta. Ka je ka samin ƙiyayyar mai gari a zuciyarta. Je ka!
To saboda haka ya zama wajibi ko ina fada, ko ina cikin gida, ko na fito ko na tashi na shiga gida.
Allah ya taimake.
Duk mutumin da zai huce ta nan kwar gidan, in dai mai abin sayarwa ne, sai ya ajiye wani abu.
Allah ya taimake.
Ehe.
Allah ya taimake.
Kar na yi magana a ce ban yi adalci.
Allah ya taimake.
Dole ne a ce a samu wasu mutane su rinka share fada. Faja min share.
Zaunar da shi yana.
Ai daman ana ta gaya ma, ina ta nuna ma, ina ta nuna ma, ka kasa gane. Ai tunda Allah iso i maka arziki, sai in nuna mini yarka a cikin bacci, na ganta, na ji ina so. Da na je na same ka, na sami yarka, na karanta, kai ne ka zugo yarka ta ci mana mutunci.
Wallahi ba ni ba ne.
Kai ka zugo ta, munafiki ne kai.
Allah ya taimake sarki.
To saboda haka hukunci da zan yi na ƙarshe, na baka nan da awa 2 ka je ka haɗe kayanka da kai da iyalinka. Na kore ku daga wannan garin naku. Allah na kore ku. Allah na kore ku. Wallahi na ce na kore ka. Rashin kunya za ka yi wa fada?
Adalcinka.
To na ce na kore ka, ka haɗe karanka ka bar garin nan, na kore ku.
Yalla bai, abin kwana 3.
Adalci da zan yi maka na ƙarshe, domin ni adali ne.
Adalcinka ne, ranka ya daɗe.
Na baka nan da awa 3 ka shiga ka fita da kai da matarka. Ku iya awa 3 na baka. Ina faɗa kana faɗa.
Wane ne ni banza?
Na baka awa 3 kai iya bakin ƙoƙarinka wajen shawo kan yarka da karkato hankalinta zuwa kaina. Ta ji cewa ni take so.
Insha Allah.
Kuma ni za ta aura, kuma cewa ni mai gari ne wanda na dace na aure ta.
Allah ya taimake.
Idan baka shawo kanta ba nan da awa 3.
An gama, ranka ya daɗe.
Na kore ka daga garin nan, ka haɗe karanka da kai da mai ɗakinka da ‘yarka, na kore ku. Kuma tsinke ba za ku ɗauka ba, gidan ƙone shi zan yi.
Allah ya taimaki ranka ya daɗe. Zai hana ina neman masa afuwa.
To.
Me zai hana a bashi kwana 3, ranka ya daɗe?
Awa 3 za a bashi.
Ranka ya daɗe.
Allah ya
Awa 3 wallahi sai sa a rataye.
Tuba nake.
Awa 3 na baka. Idan ina magana ana sabon baki, zan sa a hira ta.
Tuba nake.
Awa 3 na baka.
Allah ya taimake ka.
Na baka awa 3.
Allah ya taimake.
Ai na ce na baka awa 3. Ba kai magana. Kuma da na yi hakan ma na baka awa 3 ban ɗaga ƙafa ba. Sai ku raka min shi nan da kan kwana ku ta dukan sai ya faɗi.
An gama, ranka Ba za mu je.
Na ce fa kar ku raga fa, ku ta dukansa sai ya nan da ɗoraba sai ya faɗi. In ya faɗi sai ija ciki ƙarasa gida i daidaita tsakaninmu da ita. Kai na ce a tashi a yi ta dukansa har kan kwana ka zauna.
Tuba yake ranka.
In ba za ka je ba kai bishi kai ta duka hannun kan kwana.
Tuba yake ranka ya daɗe. Ai ya tafi.
Idan kana samun baki a kan irin wannan hukunci, Allah zan rataye.
Adalcin ka ne ranka ya daɗe. Tuba miki.
Ko kuma na tahi ma tsaya kwanan nan za a buɗe filin koyon harbin danko sai na sa girki.
Sarki mai adalci.
Ai ta harbin ka da danko sai ka faɗi.
Allah ya taimaki sarki mai adalci.
Ai adalci na ne.
Adalcin ka ne wannan. Allah ya
Ka san daman maganar koyon harbin danko. Ni na ce a zo nan a gari na zai koyon harbin danko.
Ba jiya na gaya maka ba kasuwar kura kai ake labari.
Eh, ƙwarai.
Sarakunan nan na gargajiya ba mai adalcin ka. Allah ya taimaki sarki.
Yanzu ban da adalci na, ya za a yi mutum yana da dami 6 na gero, na ƙwace dami 3, dami 5, na bashi dami ɗaya, ce ban yi adalci.
To in wani ne du zai kwashe.
Wannan rigar alƙuran gobe sai ka tuɓo ta. Na gaya ma.
Allah ya taimaki.
Ai bai kamata kana sa riga ta ka tafi tawa surfani ba.
Tuba nake.
Wannan sai ka tuɓo ta, na gaya ma. Tuɓe min rigar nan.
Tuba nake.
Tuɓe min rigar nan, na gaya ma.
Tuba nake ranka.
Ka tuɓe min rigar nan, na gaya ma.
Tuba nake ranka daɗe.
Ka tuɓe ta.
Ni da kai duk ɗaya ne.
Allah sai ka tuɓo ta. Wallahi sai ka tuɓo ta.
Ranka daɗe.
Na gaya ma sai ka tuɓe.
Radiyo. Yau ba shi ƙarshen tika tiki tik. Yanzu ba ki son kwanci hankali ni da uwarki.
Lalle fa magana shi ne ƙarshe, idan fa ba a samu wani kyakkyawan lafazi ba, wallahi mun shiga cikin musiba. Bai kamata ki mana haka ba ko? Ke baki ban ce ki zan zaki ba?
Kyale ni mai gida. Raina ne ya ɓace, hankali na ya tashi. Wannan yarinyar kakkafiya a gurin ta yadda ka san mutan da haka take. Bawan Allah nan tunda ya nuna yana son ta, ta amince. In kina son zaman lafiya da mu, ki so mai gari yan nan. Wallahi wannan mai garin yanda yake mulki a cikin garin nan, idan biki yadda kin amince kin aure shi ba, na yi imani yau ne rana ta ƙarshe da za su ci mana mutunci a cikin garin nan. In kuma kin fi son a ci mana mutunci, shikenan abin da kike so. Mu ba mu isa mun haife ki masa kike yi ba. Shikenan in haka kike buƙata, Allah ba da sa'a, amma duk tsiyar ki sai kin aure mai gari in kina son mu zauna lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Magana nake miki kin yi shiru.
Ke ki Allah ke uwarki ki aure mai gari dan mu samu dama ko?
Kin kai baba kwano ya ce ki wa Allah ki wa uwarki.
In dai kin ba ubanki daraja gashi a zaune ki auri mai gari na gaya miki. In ba haka ba kuma ranki sai ya ɓaci. In kuma so kike so su ci mana mutunci shikenan abin da kike so kenan. An yi wancan auren an raba shi da tsiya da tsiya har kokawa muka yi da suriki na akan wannan auren. To yanzu kuma mai gari ya lalubo ya ce yana so zaki mana tsiya ki tila mana ƙasa a ido. Me ba zai miki ba mai gari?
Ni yau na gane ba ma a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsu.
Hakika.
Nan ni da kaina na ringa zuwa ina goya baiwa Allah nan baya.
Eh, har karya kai ce zai yi mijinta.
Ya ce zai karya ni, a gaban ta ya ɗauko ta'adda. Ya ringa bi na zai min wani wannan. Amma wai ta kasa ma ta iya rufa mana asiri.
Saboda haka billahi lazi ki yadda ki aure mai gari na gaya miki. In biki aure shi ba mun shiga uku. Mai gari idan sa idan mata. In dai ya kyalla ya gano mace to wallahi sai ya aure, an bi aura ba ku an shiga uku. In kuma kin fi so mu shiga wannan hali shikenan.
To ke aka abinci ba ki ciwo a gurin.
Domin me zan ce a zanin aro ya yage.
Ki wa ya magana kenan. Wato yau tashin hankali kike neman mana a cikin gidan.
Ai yau aka ba da umarnin a kore ku daga gidan.
Inna lillahi
Yau aka ba da umarnin
Kuke jira
inna ilaihi raji'un.
Allahumma salli ala kashi.
Yalla
bai, yalla bai.
Abun gani ba.
Ai kin ganta.
Ko ya magana a
Kin ga jaraba da kika jawo mana. Shikenan an waje ni an waje na.
Bukatar biya. Bukatar maji sallah.
Wala kun gani.
Dan Allah dan Allah sai ina za mu tafi. Wallahi tun da hakimi ya kore ni. Gidan su nuna ni da su zan tafi in je in zauna. An waje ni an waje
Ala ba da sa'a. Yawwa, a bar garin maza maza.
An waje ni an waje
A ta mun ta gani mana ba ba ji ne.
an waje
Ta yi da gari a tafi mana. Maza za a yi gaba maza.
Wallahi gidan sarki su nusu ya da zan tafi.
A bar garin da ya ta same ku.
Kawai dan kuma babu ya ba.
Ƙara gaba mana. Ai ba magana ake ma ba kana ji kana
Allah da gidan mai martaba su nusu zan tafi.
Yamma, ana ba da sa'a.
Au, sanan kai.
Da, a'a, da wa, riƙo shi nan. Dan malafar uba.
Kace babu ɗaki mu zauna shi ba zai kore ni ba. Wannan daga ci ya cuce ni.
Ko ba ita ce ta janyo mana ba. Ku tafi. Ko mu tafi, me kika zauna yi?
Wala Allah isa wannan mai gari mugu ne aka kawai ya kore mu. Allah mai gida baya na.
Ake ta takalmi, awakai na na can a tike. Awakai na na can a tike na bar su.
Allah isa.
Allah ya isa wannan dagaci, wannan dagaci akwai azalimi abin da ya mana.
Alhamdulillah. Na ji daɗi da Allah ya haɗa ni da ku. Ai baba, na ji daɗin samun ku. Domin tun da Allah ya karɓi iyayena, ya zamanto da na zama bani da kowa a garin nan na koma birni. Allah ya haɗa ni da wani nake zaune a can. To in ka ga na zo garin nan, dama nakan ɗan zo ne saboda maƙota waɗanda iyaye suka zauna da su lafiya na gaishe da su. To kaga tun da gida yana zaune babu kowa, yanzu kaga sai ku zaman ku a ciki.
Haka fa?
Yauwa. Tun da Allah ya kawo ni, ka gani kuma sai ya zama ina da nima waɗanda zan ziyarta.
Gaskiya ne.
Gida kuma ya samu waɗanda za su ringa kula da shi.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
To wannan shi ne. Fata a ringa min addu'a, zan ɗauke ku kamar iyayena.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne abin.
To gaskiya ba wani abu za mu ce illa Allah ya maka albarka. Mun gode, mun gode, Allah ya ƙara arzikinka. Allah ya tsare ka. Mun gode, kin ga shi na Allah ko?
In wani ya kore ka, wani sai ya karɓe ka.
To gashi abin da Allah ya mana.
Dama haka Allah yake ikonsa. Idan wani ya kore ka daga gari, ka tattara kaya ka gudu, ya kore ka, wani sai ya ɗauke ka. Kaga dai ɗan albarka ɗan nan. Motar nan da muka shiga na ɗauka wallahi zuwa zai sai da mu abin ne. Ashe ɗan arziki kaga ya zo ya ba mu gida da ɗaki muna zaune. Allah ya maka albarka kaji. Kuma Ubangiji Allah baka mace ta gari.
Amin.
Kullum sai nema addu'a. Allah ya ma albarka.
Insha Allah ni yanzu zan fita na je na ɗan ƙarasa duk abin da kuke buƙata kuma a iya gaya mani ba kuma.
Allah ya maka albarka ɗan nan.
Wannan wahala haka kuma?
Wallahi.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
A'a, menene?
Ba komai.
A'a, ƙarya kike. Mai gida, a matsayina na mai hankali na gano wani abu.
Eh? Allah ya
Allah dai ya sa mu dace.
Amin amin.
Sannu ka Mun gode.
Madalla, lafiya. To ga lafiya.
Allah ya ma albarka. Allah kuma ya kawo babban rabo.
To sai kuma dai to.
A'a, ai kuma ni na abin nan, ai ba komai kuma. Ai da mai hankali aka yi. Ai mai gida ni na riga da na gama gano wani abu. Alheri ya samu. In Allah ya yarda. Ai da ma haka Allah yake yi. Ya aka yi. Ko sai mun shiga ɗaki zaki mun bayani to shi kenan. Na ga ya baban kin gaya mu.
Ka wani zo ka ritsa hanya. Da yake ka san lokacin da nake dawowa daga Islamiyya.
Ai baka san wani abu ba. Makarantar ma abin da yasa bana bin ki muje saboda na san iya mata ne kawai suke zuwa. Amma ban da haka da ni za a ringa zuwa makarantar kuma da ni za a ringa dawowa.
Yau ko kuɗin Laraba baka bani ba.
Ai mun lissafin zan nan kama. Wato kin san wani abu? Babban abin da yake damuna yanzu shine ina ta tunanin wace hanya zan bi na ɓullo wai shin su Umma su yadda mai aure da ke.
Ta, ni a har na gaya musu, har na gaya wa Umma.
A haba da Allah. To ki ce
Ai ka san Hausawa sun ce ba a hana maba da rago fata.
To alhamdulillah. To abin da nake so ne miki alƙawari shine in Allah ya in dai Allah ya auren mu da ke, dukkanin wata damuwa ki in dai ta ɓangaren soyayya ce, Allah ya kawo miki ƙarshen ta.
To Allah ya sa.
Fata na ɗaya shine kawai ki riƙe alƙawari.
In Allah ya yarda, in dai alƙawarinka ne na kowa ma na riƙe, bare kuma naka.
Mata fa akwai daɗin baki.
A'a.
Amma kuma kake mamaki na yadda da ke 100%.
To amma Ladidi, ni a gani na me ya mafita yanzu ne?
To ai kai ne mafita.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
To, kin samu ni zai?
Sai ka faɗa.
A matsayinsa na mijinki, kina matarsa. Idan har za ki juya masa baya, ki ci gaba da takura shi, kina matsa masa lamba. Kar ya samu hutu ko wani daidai da minti ɗaya a wurinki, ki takura masa in abu ya sa ki kike duk abin da kika sani ne na harkar aure da zai haɗa ku tsakaninku kiki kai ta yi gangara ma ki dandana masa shiyar. Ki san sunan baba, ki san sunan babarsa, ba ki sani ba, to ki tambayo ki lailayo a shiyar ki dinga ranka mata yanzu suke ai da miji da mata tana son miji ya sake ta, ta dinga babbako sunan uwar da sunan uban.
Duk ta haɗa ta gwamnati za ta
ta ranka masa ashar. Yawwa, to yanzu a rabu.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Ka kawo
Da safe ki narka uwa ashar kamar sau 100, uban ki narka ma ashar kamar sau miliyan. Idan ba rabuwa za ku ba a tsina kin kuna rabuwa sai miki mota.
Allah ko?
Idan ba ka ba Allah ya tsina. Dan iska ne.
Ai kuwa. Ya haɗu daga mansa.
A wayo Allah. Kar i kare kumallo.
Mota?
Mota zan sai miki wallahi. Duk inda zaki kuma.
Ai ni ko babur ka sai mun ma Allah amfana.
Mota ma zan siya miki, direba kuma zan miki sabon direba. Duk inda zaki.
Za ka kai ni Abuja?
A a a a ki ji ki. Yau in ma Abuja zan kai ki ai da daɗi. Har cikin ɗakin shugaban ƙasa zan kai ki.
Allah!
Allah kuwa. Ya haka kuma me haka?
Amma gaskiya ina da sharaɗi.
Me to?
Wannan yar gajeriyar.
Wace? Matata? Ka abada Allah. Wannan abu mai sauƙi ma. In dai rabuwa da wannan ne ma mai sauƙi. Sata zan laƙaba mata. Kuɗi zan ɗebo in zube a ɗaki. In lallaba in kwashe in ce ta kwashe. Da ta yi min wani gardama in mata dukan tsiya.
Shikenan.
Ku taya ni. Kin gane?
Ci gaba da sharholiyar mu.
Yawwa. Shi kenan in kore ta mata saki uku.
Yanzu dai bari in koma ciki.
Ba wani abu.
Kar su zo su dame ni.
Ba wani abu.
Ka ji?
Kar ki ji komai.
Amma za a dinga ɗan miƙo min wasu 'yan abubuwa ko?
Yau ma zan siyo ki tsire.
To. A'a, ta windo za ka miƙo min ko ka ajiye ta windo.
Je ma bana ko ki kaza ba.
To shi kenan.
Yau ma haka. To, wani wannan ta dawo in shan wani shari zan gulƙa ba mata. Yawwa, na san sharri da zan mata wallahi. Alƙur'an na san sharri da zan mata. Kana faɗar wannan a garin nan.